Kamar yadda ya zama al'ada tun bayan juyin mulkin da suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, majalisar sojoji ta CNSP ta hanyar kakakinta Colonel Major Amadu Abdurrahman da ya bayyana a kafar talabijin mallakar gwamnati, ta sanar da wasu matakan da ta ɗauka don murƙushe hare-haren sojan da ƙungiyar sai da yawo ta ƙuduri aniyar kai masu da zaran suka yi fatali da umarnin mayar da hamɓararren shugaban akan mukaminsa.
Malgré la désapprobation des populations nigériennes et celle de la CEDEAO d'une quelconque intervention militaire au Niger,
Ya ce duk da yadda al'ummar Nijar da na ƙasashen sai da yawo suka nuna rashin amincewa matakin sojan da ake hasashen amfani da shi, bayanai na nunin an jibge dakarun wannan yaƙi a wasu ƙasashe biyu na tsakiyar Afirka. Majalisar CNSP na bin diddigin tsare-tsaren wannan yaƙi da ake shirin ƙaddamarwa da izinin sai da yawo. Saboda haka duniya ta sani, duk ƙasar da ta ba da damar kaiwa Nijar farmaki, to za mu ɗauke ta tamkar abokiyar gaba.
Sera considérée comme co-belligérant.
Waɗannan sojoji da ke zargin sai da yawo da zama 'yar amshin shatan wata babbar ƙasa sun ce suna da bayanai da ke tabbatar da cewa shirye-shiryen kai wa Nijar hari daga wata makwabciyar ƙasa sun kankama. Saboda haka majalisar CNSP ta yanke shawarar rufe sararin samaniyar ƙasar ga ƙananan jirage daga jiya Lahadi 6 ga watan Agusta sai yadda hali ya yi. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin Nijar za su mai da kakkausan martani ga duk wani yunkurin ratsa sararin samaniyar ƙasar.
L'espace aérien nigérien est fermé à compter de ce jour.
A yayin da ake kyauta zaton yiwuwar fuskantar hare-haren soja sakamakon shuɗewar wa'adin ƙungiyar ECOWAS bayan gangamin da suka yi a filin ƙwallon ƙafa na Stade General Seyni Kountché, gungu-gungun matasa sun tattaru a wurare daban-daban na gundumomi biyar na birnin Yamai a cikin daren jiya domin yin abin da suka kira kare ƙasa daga katsalandan ɗin ƙasashen waje.
Sunana Nasir Janjuna. Wa ke iya kawo hari kasan da ba tashi ba, kasan da bai da iko a kanta? Wai mu kallon jahilai ne ake mu a Nijar ko kuma ne? Lokacin ya ida cika. Mu muna nan, in ka lura inin yau tun safe garin Yamai gabaki ɗaya, daga wanda suka haɗu wannan ɓangare sai wanda suka taru wannan ɓangare, kusan matasa da maza da mata kowa na waje. Mun ce musu lalle muna jiran su. Yanda sojin mu da sojin ƙasashen mu abokan ƙawanya na abokan zumunci da suka ce za su kama mu, cewa da na Mali, na Burkina Faso da sauransu, da mu da su duka shirye muke. Bayan sojawan, mu 'yan ƙasa mun huto.
Tun a yammacin Asabar labarin wani ayarin sojan Faransa da aka hango a garin Walam kan hanyar su ta zuwa Yamai ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda wasu suka ɗauka a matsayin shirin afkawa sojan CNSP. To amma ofishin jakadancin Faransar a sanarwar da ya fitar ya karyatar da waɗannan bayanai, yana mai cewa dakarun da ake magana a kansu sun shafe watanni suna ayyukan sintiri na haɗin gwiwa da takwarorinsu na Nijar don yaƙi da ta'addanci. Ko da yake jama'a na gudanar da harkoki ba tare da wata damuwa ba, hankulan mazauna birnin Yamai sun karkata a tsawon daren jiya wajen fadar shugaban ƙasa don jin yadda za ta kaya sakamakon barazanar da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa Janar Abdurrahman Tchiani da mukarrabansa.